Inji Ibn Hazm, in aka samu wani mutum ya ce ba za mu karɓi komai ba sai abin da ya zo a ƙur'ani, ya ce wannan ita ce da'awarsa, ya ce lakana kafiran bi ijma'il ummati. Wannan ba ko saɓani tsakanin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ce ba zai karɓi hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafa hujja da su ba, iya ƙur'ani zai yi, ya ce to ya fita daga cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma hukuncinsa kafiri ne, in ji Malam Ibn Hazmi. Ya ce wala kana la yalzamuhu illa rak'atun ma baina duluki shamsi ila ghasaqil layl. Da zai zama kenan babu abin da ya lazimce shi illa yayi raka'a ɗaya tsakanin gushewar rana daga tsakiya har zuwa ghasaqil layl, wa ukhra inda al-fajr, yayi wata raka'ar lokacin asuba, li'anna dhalika huwa aqallu ma yaqa'u alaihi ismu salah. Domin mafi ƙarancin abin da in an yi itlaqin lafazin as-salah yake hawa kansa to shine raka'a ɗaya. Ashe kenan in mutum yayi raka'a ɗaya da azahar, yayi raka'a ɗaya da la'asar, yayi raka'a ɗaya da magariba da isha, yayi raka'a ɗaya da asuba, to bai saba wa alƙur'ani a umarnin da aka yi sallah ba. Domin a cikin ƙur'ani cewa aka yi kawai wa aqimus sala, sai kuma aka faɗi lafazin warka'u wasjudu, ko da kuma wa qumu lillahi qanitin. Duk waɗannan akwai maganar ƙiyami da sujuda da ruku'u. Amma iya abun da yake aƙallan abin da za a ambata shine raka'a ɗaya yasduqu alaihi ismu sala idan mutum yayi sallah. Amma yanzu idan mutum yayi sallah irin wannan raka'a ɗaya a kowace sallah, za a karɓa? Saboda me? Bai yi ta irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya. Duk da su mutanen naku a zamanin yanzu, Allah ya shirye su, su sun yi iltizamin wannan ɗin. Bal adha min dalika wa amar. Wasu ma sun ce sallar ma gaba ɗaya sun daina, kawai addu'a suka koma. Al-ma'anar lugawi na sallah suka ce ai ma'anarta addu'a. Da haka kawai da safe su yi addu'a, da rana su yi addu'a, la'asar su yi addu'a, magariba su yi addu'a. To kun ga fa abin da ake so a kai al'umma zuwa gare shi kenan. Yanzu a ce don Allah ya jama'a, duk al'ummar musulmi tun daga rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce duk abin da ake ɗin nan ba daidai ba ne, sai yanzu wani gaddi. Ko ba gaddi ba ne? Ba larabci isasshe, ba fasaha, ba hankali. Ya zo ya ce ku aje duk Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, duk ku aje su. Shi kuma shi zai zo ya buɗe Ƙur'ani ya ce kaza shine kaza, ya ce kaza shine kaza. Allah ya kyauta.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.